Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu a yanzu haka da suke iske mu cikin wannan bidiyo kamar yadda kuke gani. A Najeriya, jihar Kano, kan dambaruwar da ake yi ta tsakanin Malam Aminu Ibrahim Daurawa da kuma gwamnan jihar Kano kan wata da ake kira wai ita Murja Kunya, wadda har ta kai da kwamandan Hisban ya ajiye mukaminsa, ana ta raɗe-raɗi da kuma kai komo. A yanzu haka dai sai dai mu ce alhamdulillah, shehin malamin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya karɓi bakuncin gwamnan Kanan Abba Kabir Yusuf. An tattauna domin ɗinke ɓaraka da kuma samun maslaha a tsakani. A don haka ne shehin malamin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya koma bakin aiki. Sai dai kafin nan, a yanzu haka dai muna roƙo da idan wannan shine farkon kasancewar ka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Nasiha ce dai muke ɗauke da ita daga Jamhuriyar Nijar ɗin zuwa Najeriya, wacce wani shehin malami ya turo ta a yanzu haka da zafi-zafi, wanda za mu so ku tsaya domin sauraron wannan nasiha daga Jamhuriyar Nijar zuwa Najeriya, musamman mutanen jihar Kano da ma gwamnatin jihar Kano da malamai da kuma wanda ya kamata a ce wannan nasiha ta je gare shi. Muna fatan Ilahu Jalla mai duka ya shige mana gaba ya kuma yi mana gamdakatar. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Alhamdulillah, a wannan nasiha ce zuwa ga ‘yan uwana musulmi mutanen Najeriya. Ala ayyi halin, tun daga aka fara waɗannan matsaloli na wannan yariya da kuka ji wannan bawa Allah Abu Safiya ya ambata cewa da Murja, muna bibiye da abubuwan, muna ji kuma muna ganin abubuwan da suke kai kawo, suke abkuwa. Kuma ina ji ina yin karo da bidiyuka na al'umman Najeriya waɗanda suka dace su yi magana da ma waɗanda ba su dace su yi magana. To amma magana ta gaskiya, karo na farko daga dukkan magungunan da nake ji har na wasu daga cikin manyan malamai, wallahi babu maganar da niga ta yi daidai da abin da nake tunani a cikin rayuwana kamar maganar wannan bawan Allah Abu Safiya. Allah ya saka masa da alkhairi. Shine ya fahimci yadda al'amari yake, kuma ya fahimci cewa haƙiƙan mutanen Najeriya akwai wasu abubuwa da yawa waɗanda ba su kai matsayin a ambace su ba, kuna ke azizita su. Waye Murja? Wa an Murja? Waye ɗan daudu? Waye ɗan fina-finai? Waye ɗan rawan nanaye? Waye mawaƙi wanda za a zakkuwa a buɗe hanyoyin tattaunawa a kai shi? Wallahi wannan al'amari ne na mai da kai baya a cikin al'umma. Mu a Nijar, waye kai? Mi an matsayinka? Wane aiki ka kai na alkhairi wanda za a zakkuwa a zamna a tattauna a ɓata lokaci saboda kai? Saboda kana ɗan fim, ko saboda kana ɗan rawan nanaye, ko saboda kana shege shedanin gari? Eh, matsayinka bai kai inda mutanen Nijar za su zakkuwa su yi zamne wallahi suna tattaunawa a kanka. Baka kai ba. Kuma ku yi ta bibiyar al'amuran mutanen Nijar, 'yan uwana musulmi 'yan Najeriya. Wasu mutane ma daga cikin mawaƙanmu da 'yan fina-finanmu da 'yan daudinmu, wallahi ta hayya 'yan Najeriya na mu muka sanin su. Saboda nan Nijar ba su kai matsayin da za a ambato su ba, balle ma a san su. Wani aiki ka kai na alkhairi a musulunci wanda za a zakkuwa a tattauna a kanka? Bisa ga aikin banza za a zamna a bata lokaci. To wannan magana da Abu Safiya ya faɗi ita ce magana ta gaskiya. Na ga har daga cikin malamai waɗanda suka yin kurakurai, wai muryar ta ma suke ɗaukowa suna sayyawa duniya tana saurara, sa'annan sai su yi magana. Me haka? Wa an Murja? Tun ran da aka ce an sa ta gidan yari sai 20 ga wata na ko nawa za a hiddo ta, aka zo aka bincika babu ta.
Wasu mutane suka fara hitowa suna Aminu Daurawa ya kamata ya yi ritaya, ya sauka. Saboda me zai yi ritaya? Aminu Daurawa bawan Allah ne, kuma aiki na yake yi na Allah. Shi ko duk wanda yake aikin Allah sai ya haɗu da ƙalubale, abin da yake so da ma wanda bai so, inda dan Allah kake yi. Kenan tunda aikin Allah na ba aiki na na ba, zan ci gaba da aiki na. Wannan shine ka'ida. To tun wannan lokaci kuka yi ta kuwa shi bar aiki, shi bar aiki, har kuka kai kuka komo yanzu ya ce ya aje aiki. To mi an riba ku a cikin aje aiki? Kuma in aka komo aka duba aka ga maganar da mai girma gwamna na Kano Abba Kabir Yusuf ya yi, wallahi ba ta da alaƙa da Aminu shi aje aiki, ba ta da alaƙa. Ku sanya adalci cikin magungunan ku, ku ji tsoron Allah, za ku haɗu da Allah, akwai ne alkiyama. Abba Kabir Yusuf magana ce ya yi, sai dai ku ce ya yi ta inda bai dace a yi ta ba, ta kafar yaɗa labarai ko ya ce ana kamo wa mutane, ana ɗauko su, ana kaɗawa, ana kenan sai a ce waye baka labari? Su ma'aikatan Hizba sai su zo inda shi ce wanda ya baka labari ne ya to ya huɗu inda ya ga haka. Haka na ake yi. Amma kuka zo kuka kama zuga Malam Aminu, kuka kama zuga shi, sai dai kuka sa ya ce ya aje aiki. To me an riba ku a cikin aje aikin Malam Aminu Daurawa? Aiki Allah ne yake yi. Kuka dawo kuna so ku haɗa tsakanin shi Malam Aminu da shi Abba Kabir. Wani irin mutane kuke? Wace irin al'umma ta wannan? Kuma ana ikirarin musulunci, ana ikirarin wayewa, ana ikirarin an gane ganewa ke ga haba yan uwa. Har 'yan siyasa yanzu sun shigo a cikin al'amurra, ana ta azizi ta abubuwa. Kamar yadda kuka ji wannan bawa Allah ya faɗa, Abu Safiya, babu gidan wata jarida da ba mu gani ba cikin Najeriya wanda bai yaɗa maganar Murja ba. Kuna ke azizi ta abubuwa. A zo a kafa lab. Eh, abin da aka yi gidan biki Najeriya sai a ɗauko shi a zaka a kafa lab ana magunguna a kai shi. Abinda aka yi cikin ɗaki miji da mata sai a zaka a kafa lab ana magana a kai shi. Abinda sarɓaɓɓi ɓarta yayi saurayi da budurwa suna karuwanci suka aikata sai a ɗauko shi a zaka a kafa lab a ce wai a kai shi za a magana. Ba ku da aiki yi na. Ina ayyukan da addinin musulunci ya aza? Kai munan Nijar muna magana na akan abin da mun san yana da muhimmanci ga rayuwarmu da addininmu.
To wannan kenan. Allah shi kyauta, Allah kuma ya datar da mu, ya kiyaye afkuwar irin wannan makamancin lamari a nan gaba. Nasihar al'umma daga Jamhuriyar Nijar zuwa ga mutanen Najeriya, musamman jihar Kano, akan lamarin da ya faru a wannan mako da ya gabata tsakanin gwamnatin jihar Kano ta Abba Kabir Yusuf da kuma kwamandan Hisba Malam Aminu Ibrahim Daurawa tare da mara kunyan nan da ake ta yamatsitsi a kanta, wai ita Murja Kunya. To a yanzu haka dai rahotanni da ɗumi su a yanzu da muke samu, kamar yadda muka makala muku bidiyo tun a fari, babban gwamnan kuma shugaban gwamnan a jihar Kano, Gwamna Abba Kabir Yusuf, ya ziyarci hedkwatar Hisbar tsakanin Daura, Malam Aminu Ibrahim Daurawa da mataimakinsa, wanda kuka bidiyo tun a fari, inda aka samu daidaito da sulhu a tsakani. Kamar yadda kuka gani dai, al'amarin da ya yi wa al'umma dai da dama daɗi, domin wannan lamari ne dai na ƙara haɓɓaka shari'ar musulunci da kuma tsayawa tsayin daka don ganin shi malami Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ci gaba da ayyuka na alkhairi. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya kiyaye afkuwar irin wannan a nan gaba, ya kuma sa ƙarshen al'amarin kenan, ya kuma ƙara tabbatar da zaman lafiya a Nijar, Najeriya da ma dukkan ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. A yanzu haka dai sai dai mu ce ƙurunƙus ta ƙare. Rahotannin da muke samu, shehin malami Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya koma bakin aiki. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai. Allah kuma ya ƙara tsare imanin malamanmu, ya ƙara kiyaye su, ya ƙara ɗora su akan turba madaidaiciya. Mai sauraro, da wannan zamu so mu ji comment ɗinka, tsokacin ka ko kuma wani rahoto da kake ɗauke da shi a yanzu haka. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.